Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin safin za ku ji cewa shugaban Ecuador mai ci ya lashe zaɓen shugaban kasa zagaye na biyu, inda ya yi alƙawarin ci gaba da murkushe ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka. Kasuwannin hannayen jarin Asiya sun sake farfadowa bayan da gwamnatin Trump ta tsame wasu kayayyakin latironi daga harajin da Trump ya kakaba. Fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani game da umarnin kotu kan hukumomin tsaron Amurka su fitar da bayanan sirri da ake riƙe da su a ƙasar na zargin shugaba Tinubu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi a Amurkar.
Wannan abubuwan da ake faɗa ɗin, kotu tun 2023 ta ba da oda, kuma FBI ta releasing, kuma wannan document ɗin dama tana public domain ya kai kusan shekara 30. Babu komin sabo a cikin magana.
A jamhuriyar Nijar, manoman da aikin shimfiɗa bututun mai ya shafa ne ke ƙara kokawa kan rashin biyan su diyyar gonakinsu tsawon shekaru.
Sai a auna gonakai tare da masu gonakai, abin doka ta ce ta wani aiki. An auna, a zo a zamna a yi magana kuɗi. Suna da kwana 15 masu gonakai su yi shawara, in abu ya musu su dawo, in bai musu ba kuma su dawo su gai. Duk wannan abubuwan ba a samu aka su ba.
Za kuma mu ji halin da al'ummar wasu garuruwan Zamfara ke ciki yayin da suke ci gaba da fuskantar har-haren 'yan bindiga, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban kasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murkushe kasurguman masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Abokiyar karawarsa a zaɓen, Luisa Gonzalez, ta ce bata amince da sakamakon ba, tana ikirarin an tafka magudi, sai dai bata bayar da hujjar faɗin haka ba. Ta dai ce za ta nemi a sake ƙidaya ƙuri'un.
Yo sí denuncio ante mi pueblo, ante los medios.
Ta ce ina Allah wadai a gaban al'ummata da kafafen watsa labarai da kuma duniya cewa Ecuador ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya, kuma muna fuskantar magudin zaɓe mafi muni a tarihin Ecuador. Kasuwannin hannayen jari a Asiya yau Litinin sun farfaɗo bayan da Amurka ta tsame wasu kayayyakin latironi, har da waɗanda ake shigar da su ƙasar daga China, daga jerin harajin da shugaba Trump ya kakaba, amma na wani ɗan lokaci. Kamfanonin sayar da wayoyin Apple, Foxconn da Kwanta sun samu tagomashi, sannan kasuwar hannun jarin China da Hong Kong sun farfaɗo bayan gagarumar asarar da suka tafka a makon da ya gabata. Matakin na Trump ya haɓaka hannun jarin kamfanonin fasaha. Masana sun ce kalaman na Trump dabara ce ta sassauta matsi kan muhimman ɓangarori. Shugaban China Xi Jinping ya yi kira da a ƙara zurfafa alaƙar tattalin arziki da Vietnam da kuma haɗin kai tsakanin su gabanin rangadin da zai kai ƙasashe uku na yankin kudu maso gabashin Asiya farawa daga yau Litinin. Zai gana da takwarorinsa na Vietnam da Cambodia da Malaysia a abin da Beijing ta kira bulaguro mai mahimmancin gaske don tabbatar da zaman lafiyar yankin. Mr. Xi ya kuma yi kira da a samu haɗin gwiwa kan tsarin 5G mai bayar da damar saukewa da ɗora saƙonni cikin matuƙar sauri a intanet da ƙirƙirarriyar basira, inda kuma ya yi gargaɗi kan batun ƙaƙaba haraji daidai lokacin da ake samun takun sakar kasuwanci tsakanin China da Amurka. Beijing tana neman dasa kanta a matsayin amintacciyar ƙawa a ɓangaren tattalin arziki. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gane wa idansa taɓargazar da Rasha ta yi a ƙasarsa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzami na Rasha da ke gudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumy. Shugaban na Ukraine ya ce kafin a soma tattaunawar zaman lafiya da Rasha, ya kamata shugaba Trump ya je ya gani yadda aka lalata asibitoci da majami'u da kashe ƙananan yara.
We want you to come to see.
Zelensky yake cewa muna son ka gane wa kanka, kana tunanin ka fahimci abin da ke faruwa a nan? Mun mutunta matsayarka, amma ina roƙon kafin a ɗauki kowane irin mataki ko tattaunawa, ka zo ka ga ɓarnar da aka yi. Mr. Trump da kanshi ya kira harin na Sumi a matsayin mummunan lamari, duk da an faɗa masa cewa Rasha ta yi kuskure ne wajen kai harin. Wata mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya ta shaida wa BBC cewa yanayin da likitocin da ke asibitocin Gaza ke ciki sun wuce a misalta.
Margaret Harris tana magana ne bayan da wani likita a asibitin Al'ahli ya ce makamai masu linzami na Isra'ila sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman na asibitin. Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar Hamas, amma bata bayar da hujja ba.
Medical facilities are protected infrastructure under international humanitarian law.
Ms. Harris kenan take cewa cibiyoyin kula da lafiya na da kariya a ƙarƙashin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A bayyane take ƙarara, bai kamata a kai wa cibiyoyin kula da lafiya hari ba. Ta ce likitocin Gaza na gwagwarmayar yi wa gwamman mutanen da suka ji rauni tiyata sakamakon lugudan wutar na Isra'ila. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda watakila wasu ku suka ji a cikin labaran duniyar, shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban kasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kada. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakan sa na murƙushe kasurguman masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Duk da wannan nasara da shugaban ƙasar na Ecuador ya samu a zaɓen, babbar abokiyar hamayyarsa daga ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi Luisa Gonzalez ta yi watsi da sakamakon zaɓen, tana mai bayyana shi mai cike da maguɗi. Sai dai bata iya bayar da gamsasshiyar hujja kan zargin nata ba. Mr. Daniel Noboa, wanda ake yi wa kallon masanin tsaro, ya tafi da gwamnatinsa ta hanyar amfani da ƙarfin soji wajen yaƙi da wata manufa da gwamnatinsa ta ce za ta ci gaba da ita. Da yake jawabi ga magoya bayansa a Olan Santa Elena, ya ce nasara ta samu.
Esta jornada ha sido histórica. Esta victoria ha sido histórica también.
Yau ranar tarihi ce, wannan nasara abar tarihi ce matuƙa, kuma nasarar tana nufin abubuwa masu yawa. Nasara ce ta samun miliyoyin ƙuri'u, wanda hakan ke tabbatar da waye ya nasara. Kuma an samu hakan ne saboda irin juriya da aiki tuƙuru da kowannenku 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe na kuka yi na ganin an samar da sabuwar Ecuador. Ecuador za ta sakawa baya ba. Ecuador dai na duban gaba ne, wanda kuma abu ne da ba za a same shi ba cikin sauƙi. Hanya ce ta samar da zaman lafiya, walwala da aikin yi. Yaƙin neman zaɓen da aka gudanar ya fi mayar da hankali ne kan durƙushewar tattalin arziki da ƙaruwar rikicin masu dillancin miyagun ƙwayoyi, wanda ya sa Ecuador ta zama ƙasa mafi haɗari a cikin ƙasashen Latin Amurka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani kan umarnin wata kotu da ya buƙaci hukumomin tsaron Amurka su fitar da bayanan sirri da ake riƙe da su a ƙasar na zargin shugaba Bola Tinubu da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi a Amurka cikin shekaru fiye da 30 da suka wuce. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara na musamman kan yada labarai Bayo Onanuga a cikin wata sanarwa ya ce bayanan da ake nema kan lamarin ba wani sabon abu ba ne, kuma ba a tuhumi shugaban da laifi ba. Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan da ke neman tamkar ba wani abin tayar da hankali ba, cewar bayani ne da kusan daman an san shi, wanda kuma bai tumi shugaban da laifi ba, har ma ya kai ga fadar shugaban ta yi martani, ya bujiro ne bayan da kotun gundumar Columbia a birnin Washington na Amurka a ranar Talata da ta gabata bayar da umarni ga hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI da hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ƙasar da sauran hukumomin tsaro da su fitar da bayanan bincike na sirri kan batun zargin Tinubu. Umarnin da ya biyo bayan ƙarar da wani Ba'amurke Aaron Greenspan ne ya shigar akan hukumomin tsaro na Amurka a watan Yuni na 2023 kan 'yancin samun bayanai dangane da kin sakin bayanan bincikensu game da lamarin akan shugaba Tinubu da kuma wani Abiodun Abele a lokacin da ya kamata. Fadar shugaban na Najeriya dai ta ce ko gezau wannan ba wani abin damuwa ba ne ko fargaba gare ta. Kasancewar bayanai ne da tuni suke a bayyane ga kusan kowa, hasali ma binciken hukumomin na Amurka bai tumi shugaba Tinubu da laifin da ake cewa ya yi na safarar miyagun ƙwayoyi ba. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, barista Daniel Bwala, ya shaida BBC cewa wannan batu shirme ne kawai.
Shirme ne because wannan abubuwan da ake faɗa ɗin, kotu tun 2023 ta ba da oda kuma FBI ta releasing, kuma wannan document ɗin dama tana public domain ya kai kusan 30 shekara 30. Abin da ya faru a shi judgment na kotu ɗin.
Suka ce don mutanen da suka kai kara kotu, suka ce wai kotun ta gaya ma CIA, CIA ta kawo kowane takardu ko document da take da shi akan shi shugaban ƙasar Najeriya. Kotu ta ce wai a'a, CIA ba ta da komi a wurinta wanda za ta bayar as document. Therefore, kotu ta ce CIA ku tafi ku manta da mutane. Den kotu ta ce to a FBI da DEA din kuma, in akwai abin da kuke so a yi releasing wanda bai shiga lokacin da aka yi releasing kwanakin bayan ba, ku zo ranar ta kwanan May 2, ku zo ku gaya ma a kotu don kotu ta gani ta ba da doka akan cewa a yi releasing. Takardun ya kai thousands of documents. Babu komin sabo a cikin magana.
To sai dai wasu na ganin in har wannan magana ba wani abu ne tashin hankali ga fadar shugaban na Najeriya ba, me yasa fadar ta tashi tsaye a kai har ma take mayar da martani? Barista Bwala ya ce ai gudun kada 'yan hamayya su ribaci maganar ne har jama'a su yarda da zancen.
To ka san Najeriya mu akwai abin da ka san abin da ake ce fake news. Kowane karyan da aka yi, in baka fita ka ce wannan karya ba, akwai mutane da muke kiransu unsuspected members of the society. Su za su samani abin da aka faɗan gaskiya ne.
Yanzu dai abin jira a gani shine lokacin da hukumomin tsaron na Amurka za su fitar da bayanan da suka rage in har akwai kan binciken shugaba Tinubun game da zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Alabashi daga nan za a tantance tsaki da tsakuwa da kuma tasirin da zai iya biyo baya a kai. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A dai Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari na ci gaba da karɓar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a gidansa na Kaduna, wani abu da ke nuna irin rawar da zai iya takawa a zaɓen 2027 da ke tafe. A kwanakin baya ne ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta kai masa ziyara tare da neman cikakken goyon bayansa ga jam'iyyar gabanin zaɓen 2027. Daga baya kuma sai aka ga jagoran jam'iyyar hamayya ta PDP Atiku Abubakar da wasu jagororin adawa su ma sun ziyarce shi. Kwatsam kuma shi ma shugaban jam'iyyar APC mai mulki Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci kwamitin gudanarwar jam'iyyar inda suka je suka gana da tsohon shugaban ƙasar. Ga rahoton Imam Sale.
Yadda ake ganin gaggan 'yan siyasar Najeriya daga dukkan jam'iyyu na ta safa da marwa zuwa wajen Buharin dai wata 'yar manuniya ce da ke nuna yadda duka ɓangarorin ke wasa wuƙaƙensu don ganin sun samu goyon bayan mutanensa, musamman ma a arewacin ƙasar, inda ake kallo a matsayin fagen dagar cin kowane zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Farfesa Abubakar Kari, masanin harkokin siyasa a ƙasar, ya ce duk da cewa akwai mutane da dama da ke ganin wallan tsohon shugaban ƙasar, to amma fa har yanzu Buharin ba kyalle ba ne, turmin atamfa ne a da'irar siyasar Najeriya.
Duk da yake goyon bayan Buhari ba zai iya sa mata irin dimbin ƙuri'un da da yake samu ba. Jam'iyyar APC idan ya juya mata baya, wannan zai ƙarawa masu adawa da ita ƙaimi. Akwai gagagaggan hamshakan 'yan jam'iyyar wanda da su aka yi haɗaka, waɗansu kuma sun taka muhimmiyar rawa a wurin gina jam'iyyar, wanda yanzu kusan za a ce sun yi wa jam'iyyar yankan ƙauna, suna mata tawaye. Waɗannan mutane suna nan suna ta kulle-kulle, suna ta shirye-shirye na ganin cewa sai sun ga bayan Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC. Buhari daman can shi ba mai maganganu da yawa ba ne. To amma rashin maganarsa da kuma rashin ya fito ya yi katabus ita kanta magana ne.
A cewar masanin, jagororin hamayyar da ke ta ziyartar Buhari na da manufa.
Babban al'amari ne a ce wani wanda ya shugaban ƙasa kuma ma wanda ya miƙa mulki shekara 2 kawai da suka gabata ya juya wa jam'iyyarsa baya. Abin da su Nasiru El Rufai da su Atiku Abubakar kenan suke so su nuna akan cewa ai ko shi Buhari ma baya jin daɗin abubuwan da yake faruwa yanzu. Idan suka cusa wannan ra'ayi ko tunani a zukatan mutane, wannan zai kasance wata babban nasara ta fannin propaganda.
To sai dai a cewar wani masanin siyasa a Najeriya Dr. Ibrahim Baba Sha tambaya, rawar da shugaba Buharin ya taka a lokacin mulkinsa ta sa yawancin magoya bayansa sun dawo daga rakiyarsa, don haka abin da 'yan siyasar ke yi tamkar sakin reshe ne suna kama ganye.
A lokacin da ya kasance shugaban ƙasa, mutane da yawa suna ganin cewa abubuwa suka dagule, ya ƙara zuwa ya maye wasu shekara 4, ya zama shekara 8, abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. Ya miƙa mulki kuma ya dasa ƙasar a wani turba na gurguzu. Saboda haka su wa'annan 'yan siyasa masu bibiyarsa zai fi kyautuwa su mai da hankali ga bibiyar jama'a da kuma dasa tafiyar siyasarsu a cikin jama'a.
Wata majiya da na zanta da ita a kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC mai mulki dai ta bayyana cewa shugabannin jam'iyyar ba sa jin daɗin yadda tsohon shugaban ƙasar ke sakin jiki da wasu jagororin adawa. Sai dai wasu makusantan tsohon shugaban ƙasar na cewa a yanzu ya zama dattijan ƙasa, don haka ƙofarsa a buɗe take ga kowa da kowa. Wata sanarwa da a baya-bayan nan mai magana da yawun tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar, ta jaddada mubaya'ar Buhari ga jam'iyyarsa ta APC. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
A Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 7 saura kwata, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar dubban talaka ke a wurin da aka gudanar da aikin bututun mai soka game da rashin biyan su kuɗin diya na wuraren su na noma yau shekara 3 kenan suna jiran gawan shanu. Lamarin da ya shafi masu gonaki da dama a jihohin Damagaram da Tawa da kuma Doso, wuraren da suka kasance na yawancin manoma masu samar da abincin da al'ummar ƙasar ke amfani da shi. Alhaji Dauda Tankama ɗaya ne daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula da suka gudanar da bincike kan lamarin daga ƙungiyar Adrodev. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulhalilu kan wannan matsala.
Duk da ƙungiyoyinmu haka muka rumce ido muka tafi da koke-koken mutane, muka zo na samu kamar wata 3 ina cikin dajin nan daga iyaka da Magaran har iyaka da Tawa. Mun shiga mun yi tarurruka da mutane, mun zauna da su, mun ɗauki koke-koke da su na Adordef, mun kai shi ofishin ministan mai, mun kai shi ofishin prime minister, mun kai haccan sama inda ya kamata mu. Mun zo da muka zo muka yi tarurruka da su, mun ga abubuwa na rashin gaskiya wanda aka tsara. Akwai wanda ake ce ma misal anketar wanda aka ba wannan aiki. Akwai kundi da ya rubuta shahin shi na 9 inda ya ce an auna gona tare da mai gona da mai gari da sarki da emiri. Sai da muka zo muka tarurruka da mutane muka ga ba haka nan ba ne. Mutane sun ba da shaidodi, tunda mun hira da sarakuna sun ba da shaidodi, ba a yi wannan taro da su ba. Na farko kenan. Na biyu, babu takarda ta yarjejeniya na kuɗi na metar kare, wanda akwai lokacin da hasken Kornaka taro da Maradi wanda ya tambaya ya ce a faɗa musu kuɗin metar kare don su gaya ma talakawansu, amsar da ba a samu har zuwa har yanzu. Don haka abin aka yi shi cikin duhu, abin aka yi shi a kulle, tunda doka ta ce kamar shugaban kotu ta ɗaga ƙara ta Damagaram President Tribunal shine ya kamata ya sa komite, ya sa juju mai harka gonakai a ce a auna gonakai tare da masu gonakai, abin doka ta ce ta wani aiki. An auna a zo a zamna a yi magana kuɗi, aka yi magana kuɗi suna da kwana 15 masu gonakai su yi shawara, in abu ya musu su dawo, in bai musu ba kuma su dawo su gai. To duk wannan abubuwan ba a samu aka yi su ba, ba inda aka yi.
Game da wannan matsala, ku 'yan farar hula wani mataki kuka ɗoka?
Matakin da muka ɗauka, Abdu, iyaka mu kira ne muke ga magabata. Mai girma General Darme, President de la Republique Abdurrahman Tchiani, shine talaka da muka zo sun ba da koke-koke, kuma mun kawo sako, kuma muna ƙara kira gare shi. Shine uban ƙasa, shine mai jin kukan talakawa, kuma shi kaɗai ne ya iya walwala wannan kulli, tunda abu ne aka yi tun wancan lokaci na rashin gaskiya wanda aka zo aka yi. Doka ta ce ba a fara aikin gona sai an biya mai gona. To mi zai sa yau shekara 3 ba ka ga gona, ba ka ga kuɗi, ana na ana yi? Kuma wanda ake ba kuɗi, ina maka albishir, a yanzu akwai wanda ake ba kuɗi, amma duka abin da ake ba su kuɗi ana ba da kuɗi ba giri, babu rosi, babu decharge. In ka zo a kulla maka ga leda a ce maka ga gusa wani ya shigo. Muna cikin karni na 21, ya kamata yanzu a ce gona rabe rai ce, a ce ana biyan ta babu rosi, babu decharge. Mun san wannan abin ba gaskiya ba ne, mun san abin ba haka ya kamata ba.
Yanzu me kuke so ku ga shi shugaban ƙasa ta jamhuriyar Nijar yayi?
Muna son wannan masu gonakai tunda suna da ƙungiyoyi sun yi ari, duk kumin an ba da wakilin mai gona guda, wakilin sarakuna wani su da abin sha guda. Suna nan duka, akwai sunayensu, akwai lambobin su. A sa bincike, abinda mu muka kira a sake awo shine muke kira ga mai girma shugaban kasa. Wannan sake awo shi kadai ke maganin wannan matsala, tunda ba auna gona tare mai gonakai ba. Mun zo garuruwan da an ƙetare wasu gonaki, an zo an ba mai karamar gona kuɗi da yawa, an zo an ba mai babbar gona kuɗi kaɗan. Mutane suna cikin rudani, suna cikin garama. Kenan abin da muke kira ga shugaban kasa, a je a yi bincike, tunda Allah ya sa.
Ya ce sun yi taron ministoci, an ce za a kawo kwamiti wanda za a bincike na musamman na gaba ɗaya wanda za a gane menene gaskiya wannan abu.
Alhaji Dauda Tankama na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Nijar. A dai jamhuriyar ta Nijar, dakarun tsaron ƙasar sun zafafa ayyukansu a yankin Tilaberi inda ake fama da ƙalubalen tsaro. A cewar sabon rahoton da aka fitar a hukumance, wasu hare-hare da aka yi niyyar kaiwa sun ba da damar kawar da wasu masu aikata laifuka 14 da tarwatsa sansanin 'yan bindiga da ke Gaunde da kuma ƙarfafa tsaro a yankunan da ke da haɗari. A jihar Diffa, rundunar sojin Nijar ta sanar da kame wasu mahara 12 bayan wani hari da suka kai a ƙauyen Jagada. Ga rahoton Cimaila Isufu.
A cewar sanarwar sojojin, a makon da ya gabata ne bayanan sirri suka ba da damar gano wata babbar mafaka ta 'yan ƙungiyar masu laifi a yankin Gundai. Nan da nan ne wata runduna ta musamman ta kaddamar da wani farmaki akan hanyar Dargwal Banjo Cecere Gunde. Wannan farmaki dai ya yi sandiyar kashe wasu masu aikata laifuka 13 ba tare da an samu hasarar rayuka ko jikita a cikin sahun sojojin Nijar ba. Wani sansani na mahara wanda aka bayyana a matsayin wurin kera bama-bamai da kuma harin ayarin motocin aka tarwatsa gaba ɗaya. Ta hakan ne kuma aka kashe wani ɗan bindiga a Darabango. A wannan rana kuma wani rahoton hukumar leƙen asiri ya bayar da rahoton kasancewar wasu mutane biyu ɗauke da makamai akan babur a garin Darabango. Samaman da rundunar sojin ƙasar ta kai cikin gaggawa ya sa aka samu nasarar kawar da ɗaya daga cikin 'yan bindigar, aka kama makamin AK-47 guda ɗaya da wasu kayan aiki. An kuma gano wasu abu masu fashewa a Garbunya. Har ila yau wani jami'in leƙen asiri a Garbunya ya gano wata na'ura mai fashewa da injiniyoyin soji suka lalata ba tare da wata matsala ba, da kawar da barazana kai tsaye ga jama'a da sojojin da ke yankin. A Bankilara kuma an kaddamar da aikin tantancewa biyo bayan zargin kutse da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi, inda aka kama wasu mutane biyu da ake zargi don bincike bayan an gano motoci biyu da babura a hanyar Kwalman. A lokaci guda da harin da aka kai Dibilo. An kai harin ne a unguwar Torsa da ke kusa da wurin, inda maharan suka buɗe wuta kan fararen hula kafin a kama su. Nan take suka kashe tsofaffi uku, wasu huɗu kuma suka jikkita. Jami'an tsaro ne suka kula da su inda aka kwashe su zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. A ranar 10 ga watan Afrilu, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta sanar da kame wasu mahara 12 bayan wani hari da makami da suka kai a ƙauyen Jagada da ke yankin Difa. An kama maharan dai da ke da hannu wajen wawure dukiyar jama'a a yayin wani ɗauki ba daɗi da rundunar haɗin gwiwa ta Kabalewa. 'Yan sintiri sun kuma kama bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu tare da harsasansu, tare kuma da kuɓutar da wasu mutane biyu da suka shakkata, inda aka kwashe su zuwa cibiyar kula da kiwon lahiya ta garin Kabalewa, inda suke samun kulawa da ta dace, a cewar sanarwa ta sojojin ƙasa.
Rahoton Cima Ila Isufu kenan. To a Najeriya ma matsalar tsaro ce, inda a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar mazauna garuruwan Banga da Gidan Giji da sauransu da ke karamar hukumar Kauran Namoda na suke ci gaba da barin garuruwan nasu sakamakon jerin hare-haren da 'yan bindiga ke ci gaba da kai musu. A farkon makon nan 'yan fashin dajin sun kashe aƙalla mutum biyu tare da yin garkuwa da ƙarin wasu 50 waɗanda suka haɗa da maza da mata, inda suka buƙaci sai an biya su kuɗin fansa kafin su sako su. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Maharan dai, kamar yadda mazauna garuruwan Banga da Kogin Abdu da Gidan Giji da sauransu suka ce, sun mamaye su tare da ƙarin wasu garuruwa da dama, abinda ma ya tilasta jama'a yin ƙaura daga garuruwan su domin neman wurin tsira. Yan bindigar da galibin su suka afka a garuruwan na kan babura ɗauke da muggan makamai, inda baya ga yin garkuwa da mutane 50 sun kuma kashe ƙarin wasu biyu, kamar yadda wannan da ya nemi a sake sunansa ya tabbatar min.
Akwai mugun hari wanda sun ka kawo a cikin garin Banga. Sun zo sun tarar da mu gidajenmu, suka tarar da yaran nan kohar gida, suka kwashe muna mutum da ya kai 50 cip cip wanda mun ka bi gidaje mun ka rubuta sunayensu wanda suna hannunsu, kuma suka kashe muna mutum biyu. Jami'anmu na tsaro haka yan wanda muke ce ma yan sa kai vigilante sun yi iyakan su don sun ta ɗauki ba daɗi da su ba don masu ba gaskiya Allah ɗaya sanya ka wanda za a ɗauka a mazaɓan nan tamu.
Eh na to su waɗannan 'yan bindigar bayan sun ɗauki mutanen ku sun kai ga tuntuɓar 'yan uwansu haka, kamar sun yi wata magana don biyan kuɗin fansa ko na mai kama da shi?
Kawo yanzu ma yanzu magana farko abin da sun ka fara cewa za mu ba su miliyan 150.
To wani hali ake ciki yanzu a nan garin naku?
To gaskiya halin da muke ciki muna cikin ɗarɗarɗar, don yanzu kawo yanzu mutanenmu da an ci maka mangare ba ta yi, to tsakanin da Allah kowa ya kama baɗe wurin da zai hokewa har wani mujide an fara kiran sallah asuba. To muna kira ga gwamnatocinmu don Allah don Annabi da su agaza muna a kawo muna ɗauki da sojojinmu da komi da an ce ga matsala ya zanto inda an ce ga matsalar nan su fuskanci wurin nan.
Baya ga garin na Banga, al'ummar garuruwan Kogin Abdu da Gidan Gijima ba su tsira daga farmakin 'yan fashin dajin ba. Mazauna garuruwan sun ce har kawo yanzu babu wani ɗauki da matakin jaje da gwamnatin jihar Zamfara a matakin jiha zuwa ƙaramar hukumar Ƙauran Namo da suka ɗauka. Ga ma abin da wani daga cikin mutanen yankin ke cewa.
Sun yi minti 30 suna bugun gidanmu, kowa na ji gam, kowa na ji, amma babu wani abu wanda ya biyo baya wanda wata hukuma ko wani abu wanda ya kawo mana ɗauki. Akalla nan bakin gidan namu yaro ya kai mutum 20 da wani abu wanda ka kwana cikin gidanmu, amma duka an yaye cikin gidanmu. An ɗaukan muna yarinya guda uku ƙanana, mabiyi da mabiyi guda uku ma mu an ɗauke ta, ta kai kamar da can niya. Wallahi ina mai tabbatar ma Allah ya bata sa'a ta sulɓike, babu wanda ta banga har yanzu ya jajanta muna. Sun bugo waya sun ce sai mun ba su miliyan 150, ko duk banga an ka sai ba ta miliyan 150 wallahi.
Na tuntubi ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara inda na kira wayar mai magana da yan gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, sai dai bai amsa kiran ba. Na kuma tura masa saƙon karta kwana tare da murya, amma har kawo hada wannan rahoton bai bani amsa ba. A baya bayan nan dai har-haren 'yan bindiga na cigaba da dawowa a jihar ta Zamfara wadda ke sahun gaba a jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka kwashe shekaru suna fama da matsalolin tsaro. Kazalika wani rahoton da kamfanin Beacon Security Intelligence mai nazari akan matsalar tsaro a Najeriya da yankin Sahel ya fitar a watan Maris da ya gabata ya nuna cewa a wannan shekara ta 2025 kadai an samu karuwar yawan mutanen da aka kashe a jihar ta Zamfara da yawan su ya kai 585, an kuma sace mutum 918 a har-hare 250 da aka kai a jihar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa daga Sokoto, Najeriya.
Sai kuma labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
A jiya Liverpool ta doke West Ham United 2-1 a wasan mako na 32 a Premier League. Kenan ƙungiyar Anfield tana nan a matakin ta na farko da tazarar maki 13 tsakani da Arsenal ta biyu. Ita kuwa Chelsea tashi ta 2-2 da Ipswich Town a jiya Lahadi, yayin da Wolverhampton ta dura Tottenham 4-2. Mataimakin koci Jason Tindall shine ya ja ragaman Newcastle United ta ragargaji Manchester United 4-1 a jiya a Premier League a St James's Park, bayan da aka kai Eddie Howe asibiti ranar Asabar. Da wannan sakamakon Newcastle United ta koma ta hudun teburin Premier League da tazarar maki ɗaya tsakani da Manchester City ta biyar. Ƙungiyar ta Old Trafford ta buga wasan na jiya ba tare da Andre Onana ba, tana ta sha huɗu a ƙasan teburi, tana buga kaka mara ƙwazo tun bayan ƙarni na 1970.
Mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan yankin Garwa a jamhuriyar Kamaru. Wasan nan gaskiya mu 'yan Manchester United bai yi mana daɗi ba, sannan musamman ma Ruben Amorim yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da kanshi a wannan wasa. Duba da yoshi zaka cire Garnacho ka sako mana Mason Mount, menene Mason Mount yake bartakawa?
Yau ne kuma Burma za ta kecere ne da Fulham a dai wasan mako na 32 a babbar gasar ta mola ta Ingila. A jiya Real Madrid ta rage tazarar makin da ke tsakaninta da Barcelona, yanzu ya koma saura huɗu a La Liga. Real ta yi nasarar cin Deportivo Alaves ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 31 a babbar gasar ta mola ta Spaniya. To sai dai an ba wakilin Mbappe jan kati a karawar a karan farko a Real Madrid tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Paris Saint-Germain tun kan fara kakan nan. A ranar Asabar Barcelona ta yi nasara akan Leganes da cin ɗaya mai ban haushi. A wasan nema mai tsaron bayan Barcelona Alejandro Balde ya ji rauni wanda ake cewa watakila ya jinyar mako 3. Balde ya buga Barcelona wasa 43 a dukkan karawa a kakan nan da cin ƙwallo ɗaya da bayar da 10 ka zura a raga. Barcelona da ta lashe Spanish Super Cup a bana ta kai wasan ƙarshe a Copa del Rey.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin tare da Muhammad Abdu. To ma sauraro, idan kuka ji shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa. Babban labarinmu yana cewa me yasa 'yan siyasar Najeriya ke rububin ziyartar Buhari. Akwai yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da kusan mutum 50 a Zamfara. Akwai labarin wasanni, Inter Miami na zawarcin da Brian, sannan tauraruwar Diaz na Liverpool na haskawa. Sai kuma labarin da muka wallafa, fadar shugaban Najeriya ta nisanta kanta daga allunan yaƙin neman zaɓen 2027. Akwai kuma shugaban mulkin soji na Gabon ya lashe zaɓen shugaban ƙasa.
Na shafe shekara 30 ina aikin gyaran titi kyauta a Najeriya. Wannan bidiyo ne, idan kuka je za ku iya kalla. Ta yaya mace wato mai ayyana Hausa a matsayin harshen al'umma a Nijar ke nufi? Duka waɗannan labaran na nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.